Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Tsarin faculties guda 16 da muka yi a sabon tsarin nan da za a
wannan cewa suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu karu. Falaklau siri hada ayaba na amfani a cikin mu. Zogale ko yakuwa in mun ci zai gina duk jikin mu.
Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu karu, shine zai gyara.
Tafarnuwa ta fito ne daga dangin su albasa, wadda masana suka ce ɗan adam ya fara amfani da ita shekaru masu tsawo da suka shuɗe. Masana sun ce tafarnuwa ta samo asali ne daga yankin Asiya, wanda masanan suka ce a yankin Mediterranean da kuma wasu yankuna na Afirka da kuma ƙasashen Turai. Masana sun ce ƙasar Egypt suna ɗaya daga cikin ƙasashen da aka sani wajen amfani da tafarnuwa tun lokaci mai yawa da ya wuce, wanda suke amfani da tafarnuwa a matsayin kayan ƙarawa abinci ɗanɗano. Tafarnuwa tana da sauƙin nomawa, ana iya noma ta a cikin shekara gaba ɗaya a yankin da ba su da zafi sosai. Kuma wasu yankunan da suke da zafi, tafarnuwa ana yin ta ne lokaci-lokaci. Masana sun ce tafarnuwa ba kasafai ƙwari ke kama ta ba ko su lalata ba a wajen noma ta da ake kenan. Masana sun ce ana noma tafarnuwa a kusan ko'ina a faɗin duniya, amma ƙasar China ta fi kowace ƙasa a duniya noman tafarnuwa, wanda suke noma sama da tan miliyan 20 a kowace shekara, wanda masana suka ce kusan kashi 81 na noman tafarnuwa da ake a duniya a ƙasar China ake yin sa, wanda ƙasar India ke bi musu baya da kashi 4.6 na yawan tafarnuwa da suke noma a duniya, sai kuma ƙasar South Korea, wanda kusan take noma sama da kashi 1.2 na tafarnuwa da ake samu a duniya. America, wanda su kuma suke noma tafarnuwa a kusan duk faɗin ƙasar, banda wani gari da ake cewa Alaska, shi ma kuma saboda yanayi na sanyi na ƙanƙara sukan noma kusan ɗigo 8 na tafarnuwa a cikin yanayi na lissafi da aka yi a duniya. Sannan masana sun ce sauran ƙasashe na duniya su kuma sukan noma sama da kashi 11 na tafarnuwa. A matsayin tafarnuwa na kayan abinci, tana ƙunshe da sinadarai da dama da suke taimakawa jikin ɗan adam, kamar su manganese, vitamins, calcium, iron, zinc da dai sauransu. Wannan ne ya mana nuni da cewa ita ma tafarnuwa ta fito a cikin rukunin abincinmu kuma maganinmu, wanda wannan shiri na abincinmu maganinmu zai kawo muku bayani na amfanin tafarnuwa ga jikin ɗan adam, ko kuma me take ƙara wa ɗan adam a jikinsa na ƙarin lafiya. Masu kallon mu, sai a biyo mu a ji abin da shirin yake ƙunshe da shi.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu karo, shine zai gyara rayuwar mu.
Masu kallon mu, barkanku da dawowa cikin wannan shiri na abincinmu maganinmu. Na san wannan bayani ya zama matashiya gare ku ga tafarnuwa da ɗan kaɗan daga cikin tarihi da amfaninta, wanda a yanzu na tare da bako na musamman wanda zai mana bayani, wanda ma'aikaci ne na lafiya ko kuma mai kula da kayan abinci, wanda yake ƙwararre ne a cikin wannan harkar. Ba tare da ɓata lokaci, bari mu miƙa ku zuwa gurin baƙonmu na yau ku ji sunansa daga bakinsa.
Assalamu alaikum. A kullum dai kun dai saba gani na. To amma dai ya zama bisa al'ada dai sai na faɗi sunana. Sunana Nazir Ahmad Muhammad Sharifai, ma'aikaci a asibitin koyawa na Malam Aminu Kano, ɓangaren girke-girken abincin marasa lafiya har ma da masu lafiyar gabaki ɗaya.
To masu kallon mu, kun ji sunan baƙonmu na wannan mako ko kuma baƙon da kuka saba gani a cikin wannan shiri na abincinmu maganinmu. Kamar kullum da muka saba, zan miƙa ku gurin baƙonmu wanda zai mana bayani akan amfanin tafarnuwa ga lafiyar ɗan adam, me take ƙara mana a matsayinta ma na abin da muke amfani da ita, da wasu abubuwa ma da yawa da wanda ba mu sani ba, wanda za ku ji daga bakin shi wannan baƙo namu. To Malam Naziru, bismillah.
To, assalamu alaikum. A wannan satin muna magana akan wani muna kiran sa da turanci spices, wani kuma ko mu ce sinadari wanda ake amfani da shi wajen abinci, wajen dafa abinci, ko kuma ana amfani da shi a matsayin magani. Abin da muka ce ko ana amfani da shi a matsayin magani, duk iya lahirin sanin da aka yi wa tafarnuwa a zamanin da har zuwa yanzu, ana ɗaukar ta ne a matsayin amfani da ita saboda a yi magani da ita. Sai daga ƙarshe kuma aka fahimta cewa idan aka sa ta kuma tana ƙara abinci ɗanɗano, ya zama yana da ban sha'awa ta dalilin wannan ƙanshin da shauransu. To abin da nake so mu fara magana a kai, me ya kamata mu yi magana a kan ita kanta, mecece ita wannan tafarnuwa, maganinta da kuma yadda za a ajiye ta da kuma irin amfanin da take da shi a cikin jikin ɗan adam yadda ya kamata. Kuna dai ganin ta, gata za ku ganta haka take, sannan sai an fasa ta an ɓare, za a fitar da 'ya'yan da suke jiki, haka za a gansu. Muna ce mata cob, haka za ku gansu 'ya'yan, wani za ka samu bakwai ne, wani 10, ya dai danganta. Shi kuma wannan ɗin shi ma haka za ka samu, za ka ɓare shi, idan ka ɓare shi za ka samu abin da yake ciki. Kun ganta? Za ganta wata ga ta fara, fara ce sol haka, kuma sannan tana da ƙanshi, kuma in aka matse ta za ka ga da akwai ruwa da maiƙo-maiƙo haka a tare da ita. To wannan maiƙo-maiƙon da yake tare da ita da ruwan da yake tare da ita, shi ana amfani da shi wajen maganin irin ciwon nan na mageduwa ko maganin makero. Kuma ana amfani da shi aƙalla a ƙasar kamar a samu kamar sati 7 ko ma abin da ya fi haka, ana sawa a wajen sau biyu a kullum. Sannan in an wanke ciwon ko mageduwan ko makero, sannan a zo a sa, a gurza a gurza a sa a wajen. Insha Allahu idan aka yi amfani da shi aka yana maganin waɗannan ciwukan guda biyu na mageduwa da makero. Banda maganin ciwon mageduwa da makero kuma, sannan ana amfani da ita wajen maganin ciwon haƙori ga wanda suke da ciwon haƙori. Ana fasa ta a sa a wajen da haƙorin yake ciwo, tana maganin ciwon haƙori sosai ma kuwa. Sannan ana haɗiyar ta ana yin maganin zazzaɓi da ita. Tun zamanin da ana amfani da ita haka, kuma har zuwa yanzu ma wanda suke a karkara da kuma mutanenmu na karkara suna amfani da ita a wannan matsayi na wannan haka. To uwa uba kuma wanda kuma tafi shahara a kai shine maganin sanyi. Mutum zai ce kamar ya maganin sanyi, shine kamar mutum yana tari, yana mura, da kuma irin ƙaiƙayi na jiki ɗin nan, to ana haɗiyarta, wasu kuma suna markaɗa ta su yi amfani da ita. To amma kuma wani hanzari ba gudu ba, ka san ba kowa yake son warin tafarnuwa ba. Wani idan ka yi amfani da ita, in ka shigo cikin jama'a za a dinga tattoshe baki ana cewa ai da wari da wari. To amma akwai wani sirri guda ɗaya da a ce wanda suke amfani da tafarnuwa za su yi amfani da shi a hakan, za su yi kuma su jarraba su gani, za su ji cewa ba za a ji warin tafarnuwar ba. Shine akwai wani mai da ake amfani da shi na salad, ana ce mishi mayonnaise. Mayonnaise ɗan farin mai dai haka na salad ba na cikin kwalba ba, na dogo kwalba, kwalba mai faɗi mai irin boko haka kwalba take.
Ɗan farin mai dai wanda ake zuba shi a kai.
To shi za ka samu, in ka samu tafarnuwa aka markaɗa ta, sai a samu ɗan gishiri a sa, sannan sai a samu wannan man, sai cokali ɗaya sai a sa, sai a juya. Idan aka juya, abin da kake buƙata za ta yi maka, kuma za ta kashe maka wannan warin, ba za a dinga jin wannan tashin wannan ƙanshin, wasu kuma suna ce masa wari dai na tafarnuwa dai, ba za a dinga jin tashinsa ba. To kaga a nan an samu abu guda biyu a cikin ɗaya, kaga an kashe wannan kaifin wannan a tashin da take, kuma sannan ta yi maka maganin abin da kake buƙata. To shine kamar maganar maganin sanyi kenan. Haka zalika a tari ma ana amfani da ita ga wanda suke tari. Zai iya zama a niƙa ta, a yi buta wannan, a sa da lemon tsami idan ana so za a yi maganin tari, a yi yanda mutum zai iya sha, mutum ya samu kamar ko da cokali ne, ƙaramin cokali na shan shayi, sau ɗaya da safe, sau ɗaya da daddare, a zai maka maganin tari. Haka zalika idan wanda suke fama da irin ciwon maƙogwaro ɗin nan ne haka, muna kiran sore throat, shi ma idan mutum yana amfani da tafarnuwa kuma ya dinga haɗiyar ta haka, shi ma zai masa wannan maganin.
Shi kamar da kake magana, shi wannan ba sai ka haɗa da lemon tsamin ba kenan?
Eh, in ka ga dama za ka iya haɗawa da shi, to amma in ka haɗe ta ma a haka za ta zo za ta yi maka wannan maganin sore throat ɗin da nake gaya maka.
Shine kamar maƙaƙin maƙogwaro.
Eh, shi Maƙoƙin maƙogwaro ba, irin maƙogwaron ka ya dinga raɗaɗi da shauransu. Kuma duk ita tafarnuwa fa ta samo wannan amfanin nata ne daga wani sinadari na sulfur da take da shi a cikin ta, wai shi allicin. To shi wannan sinadarin yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu sosai. To banda waɗannan abubuwan da muka faɗa na zahiri da ita wannan ana aba mai muhimmanci take yi, sannan tana taimakawa sosai wajen jinyar ciwon daji da ake magana ɗin nan.
Kamar shine kansa kenan.
Eh, shine kansa ba da turanci. Dan akwai a yanayin da idan kana amfani da tafarnuwa za ta hana ciwon yaɗuwa, ya ci gaba da yaɗuwa a cikin jiki. Saboda ka kun san shi jini yake bi kuma ina yaɗuwa ne, yana spreading ko ina da ina. To yawan amfani da tafarnuwa yana hana shi, yana kashe masa wannan dashin. Kuma sannan banda wannan, ga wanda ba su da shi, ba wai sai lallai kana da shi, ga wanda ba su da shi shi ma ya kamata su yi amfani da tafarnuwa, saboda ita ma tana taimakawa sosai wajen garkuwa daga kamuwa da ciwon shi wannan dajin. Saboda ita ma tana da wannan sinadarin na antioxidant, yana da ƙarfi sosai wanda take da shi, kuma yana taimakawa, yana farautar duk waɗannan ƙwayoyin halitta matattu wanda suke taruwa a cikin jini, suke samar da ciwon shi wannan ciwon na daji wanda yake da matuƙar wahalar jinya da kuma tsada. To kaga a nan muna maganar rigakafi kenan, kusan ya ma fi magani, ya fi magani. Ya kamata mutane su kula da yanayin. Kuma kamar yadda dai na faɗa ɗazu, nake cewa mutane wasu ba sa son warinta dai, kada a manta da yadda na faɗa inda mutum zai sarrafa ta, wanda mutum ya amfani da ita, abokananka wanda kuke tare da su ko kuma iyalinka ba za su ji wannan warin ba inda zai dame su yadda ya kamata. To banda wannan kuma ita tafarnuwa sannan ga ɗa namiji tana mishi amfani sosai saboda tana inganta ƙarfin halittar ɗa namiji yadda ya kamata. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin sirrin tafarnuwa ta yanda ake amfani da ita. To kuma in ka tura waɗannan kuma gabaki ɗaya ga kamar yanayi na abinci haka, ga wanda kamar misali ya samu irin baya jin daɗin abinci haka, baya shi dai da ɗanɗano haka, idan aka dafa masa abinci da ita, in dai ba abu ba ne mai damuwa ga ka san akwai wanda kuma akwai abin da mutum baya so, idan mutum yana so to zai ji daɗin abincin kuma zai amfani da shi yanda ya kamata. Kuma in kai amfani da shi, duk waɗannan abubuwan da muka faɗa a baya ɗin wanda take yi, za kuma ta ci gaba da yi maka su waɗannan abubuwan na magunguna wanda ya kamata ta maka su a cikin jikinka. To wannan su ne kaɗan daga cikin irin amfanin da tafarnuwa take mana a cikin jikinmu idan muka yi amfani da ita.
Malam Naziru, kamar yadda kake ta magana akan amfaninta, to ko za ka iya gaya wa me ko kuma in ce menene dalili dai da yasa wasu za ka ga ba sa son shi warinta? Ko akwai wani sinadari ne da yake fitar da wannan warin da har mutane ba sa so?
Ai shi ne wannan sinadarin na sulfur da take da shi, wanda kuma a bisa kowa ya sani, ko yanzu idan ka je lab in aka ɗauko maka sulfur za ka ji ta shi sinadari ne mai wari haka. To ita kuma natural sulfur ɗin na take da shi a cikin jikinta, sannan take fitar da wannan shi sulfur ɗin, da haka za ka samu wannan warin. Za ka wasu suna so, wasu kuma ba sa so. A mafi yawancin mutane dai gaskiya ba kasafai suke son shi wannan yanayi na ƙanshin ko kuma in ce na wannan tashin na ita tafarnuwa ɗin ba. Yawancin mutane ba kasafai suke so ba. Da haka shi yasa na ba da wannan shawara, idan mutum zai amfani da ita, ya amfani da ita ta wannan sigar da na lissafa ɗazu, ba sai mun ƙara maimaitawa ba.
Kamar ta daga ci a ɗan saka wannan sinadarin na wani mai.
Eh, wannan Eh, na wani man salad ba da kuma gishiri ba, a haɗa a cakuɗa, in aka markaɗa ta, idan aka ɗauka za a iya amfani da ita yadda ya kamata.
Man salad. To kamar wajen amfani da ita yanzu kake ta gaya mana da kuma abubuwan da take ƙara mana ga lafiya. Kamar wajen tunda ɓangaren ka ne na masani ne kai akan harkar kayan abinci da kuma yadda ma ake sarrafa abincin. To wani irin kuma abinci ake yi wa marasa lafiya da ita? Tunda za ka ga wani yana da ciwo kaza, yana da ciwo kaza, to a matsayin ku na wanda kuka san harkar, kaga ya kamata sai a gaya masu kallon mu cewa to wanda yake da cuta kaza zai iya amfani da ita ta hanya kaza, ta hanya kaza.
To yawanci idan muna magana irin waɗannan abubuwan na za mu ce musu na gargajiya, kuma za mu iya ce musu traditional kenan.
Eh, na gargajiya kenan.
Na gargajiya kenan.
Yawanci a harkar asibiti ba kasafai ake maganar su ba, saboda duk wani abu wanda yake non medicinal product, irin waɗannan yawanci za ka samu sai dai a cikin irin magungunan da su suke yi Turawa, za ka samu dole sai ka samu irin waɗannan abubuwan suna amfani da su a cikinsu. Amma su a kan kansu za ka samu cewa ba za su gaya maka ba. Saboda me? Saboda kishin sana'arsu suke yi, suna ƙanƙam da ita na magunguna da ake, saboda in ka fahimta kaga ba za ka siyi kayansu ba, kuma sannan cinikinsu zai yi ƙasa yadda ya kamata.
Kishi na magunguna da ake.
To amma dai tun kafin ma Bature ya waye ya san ma a fara magana, tun zamanin da, sama da shekara dubunnai da suka wuce, ana amfani da ita wannan tafarnuwa ɗin ta waɗannan sigogin da muke magana ɗin nan duka gabaki ɗaya ana amfani da ita wannan tafarnuwa ɗin. Dan banda ma yanayi na kamar ciwon zaga, mutanenmu ma sun fi saninta akan issue na maganar ciwon sanyi, idan mutum sanyi ya dame shi da shaurarrakin su. Kuma fa banda haka fa waɗannan abubuwan da na yi magana, sannan ita fa tafarnuwan nan ko tana da wani abu da take taimakawa kamar ga waɗanda suke irin da ciwon sanyi, hatta irin na mazakuta ɗin nan, ana tasarrafinta wajen wannan maganin na irin waɗannan magungunan saboda matuƙar muhimmancinta. To amma duka duka za ka samu magunguna ba irin wanda Bature ya ce ba ne, shi sa za ka ga cewa ba za ka zo mutum ya zo asibiti ka ce da shi ya je kaza ya kaza ya kaza ba, sai dai kai da shi a matsayinka naka tsakanin kai da shi, iya abin da ka sani kuma abin da ka karanta kuma ya fito, sai ka gaya mutum ka ce in kai ka gwada amfani da kaza, tunda yawanci ma magungunan ta ma yawanci garkuwa take yi daga wasu magunguna, irin rigakafi ne ga wasu cututtuka sosai ma kuwa.
Kamar yanzu ga wasu cututtuka.
Kuma sannan banda rigakafin kuma tana yin waɗannan magungunan kamar wanda muka faɗa ɗin nan, kamar na makero da mageduwa ɗin nan da irin tari haka da irin maƙaƙin maƙogwaro da zazzaɓi, duk wanda ya gwada su zai ga cewa kuma za ta yi masa magani, tana masa wannan maganin.
To kamar na ga akwai wani magani da nake gani wanda zaka gan shi kamar ana cewa ruwan tafarnuwa ne, wanda za ka gan shi ɗan mai ne haka wanda ai ake wannan.
Mai man tafarnuwa kenan.
To da shi irin wannan ɗin kamar da wannan ɗin kusan duk ɗaya ne kenan.
Yauwa, to kaga shi kamar kaga ita tafarnuwa ai shi sa tun farko nake na yi muku na yi magana ta, nake cewa idan ka matsa ta za ga tana da ruwa a cikinta kuma akwai maiƙo. Don haka ana sarrafawa a cire man. Sannan shi wannan man da ake cirewa, hatta magani irin na su asma ɗin nan ana amfani da shi wajen shi wannan man na tafarnuwa ɗin nan a gargajiyance, a mutane suna yin amfani da shi. Kuma sannan shi man da abin da yake cikin wannan tafarnuwan da abin da yake cikin jikin wannan man kusan duka sinadaran guda ɗaya ne. Wannan an matse shi ne ta wata siga ta zamani an fitar da shi ko kuma ta wani irin yanayi domin an sawwaƙa wa mutum. Wannan kuma a gabaki ɗaya za ka ci da ita da totuwar gabaki ɗaya. To ka ga wanda suka yi amfani da man ma su ma kusan daidai ne da wanda kuma ya yi amfani da ita wannan tafarnuwar ya tauna ta ya ci.
Duk ɗaya ne.
Abin da wancan zai maka shi ma wannan haka zai maka wannan maganin. Shi ma man za ka iya shafa shi a wajen wannan makeron, za ka iya shafa shi a wajen wannan mageduwa ɗin. Kuma sannan maganar ciwon haƙori, za ka ɗauki ita wannan ɗin ko man ma ka shafa shi a wajen, ko ka ɗauki wannan ɗin ka sa a wajen ciwon haƙorin, za ka samu sauƙi.
Ma Nazir, yanzu tambayar da nake son maka shine kamar mu da ma ko masu kallon mu da suke kallon mu a gida, muna akwai wata hanya da za a iya matse ita wannan tafarnuwar har mutum ya samu shi wannan man da yake cikinta ya yi amfani da shi? Kuna da wasu hanyoyin da za ka iya gaya masu kallon mu wanda za su yi amfani da shi haka?
To kaga abu na farko dai abin da nake so zan gaya mutane shine sai mutum kuma ya yi a hankula. Saboda ni kaga kamar ni idan ina ɓare tafarnuwa tana tausasa nan fatan nan ɗina.
Tana sa ta yi laushi.
Tana sa nan ɗin yayi laushi, mafi yawanci ma a ce na yanke farce na bani da farce, tana sa yayi laushi, kuma laushin da zai sosai zai wani lokacin har ina jin zafi ma. To amma idan mutum ya tashi in dai har an ɓare tafarnuwa yanda ya kamata an tara ta ita wannan ɗin, bara kamar misali haka, duk da dai ba mu da injin da za mu ake matse ta, akwai inji da ake sa a matse ta a fitar da ruwan sannan a fitar da maiƙon, tunda shi man zai taso a kan ruwan sai a ci, yawwa, sai a cire shi man ba.
Ok, a cikin ruwa kenan.
Sai a cire shi. To yanzu idan aka ɓare ta haka da yawa, in kana so ka matse ta, in ta taru haka da yawa, za ka iya ɗaukar ta ka samu tsumma wanda yake yana da kyau sosai ma kuwa, sai a samu sai a markaɗa ta. Idan aka markaɗa ta, aka zo aka zuba ruwa, aka bar ta ta kwana, man zai taso daidai gwargwadon abin da za ka kwashe, za ka iya kwashe man.
Ok, kamar ya tsumma ka ce?
Eh, tsumma irin kamar ka samu farin tsumma haka mai kyau ba, Kamar na tata, amma ka samu mai kyau wanda yake ba shi da datti a cikinsa ba.
Kamar na tata.
In ka tashi ka matse ta a cikinsa ko kuma ka markaɗa ta.
Bayan ka markaɗa ne za ka zuba?
A'a, A ciki tsumman za ka iya samu ka markaɗa ta sosai, ke crushing ɗinta.
Ok, ka dinga mummutsuka ta.
Ka mutsutsuka
Mutsutsuka ta a cikin tsumma.
A cikin tsumma ba, sai ka samu bokitin ka mai kyau, sai ka zo sai ka sa da ɗan ruwa haka, kana matsewa, kana matsewa, za ka ga wannan ɗin yana fita, yana fita.
Man yana fita yana koma cikin ruwan.
Yana komawa cikin ruwan ba. A idan ya ka bar shi ya settling haka ya zauna, za ka ga man ya taso sama.
Ya ɗan daɗe ne.
To ka ga wanda ba su, amma dai akwai musamman injin da ake amfani da shi wajen matse ta.
A wannan dai kamar dai da na yi ma tambaya ne na masu kallon mu, wanda wani yana so ba da yawa yake son ya amfani da ita ba, ga ko kuma a'a ya samu ɗan ciwon nan na makero ko mageduwa da kai magana ko kuma
Eh, yawa, kamar yadda kai wani yana so To kaga wannan ai ba sai ma kai, kawai za ka iya fasa ta haka.
Ka shafa a gurin.
ka shafa, ka gugurza.
Kamar wanda yake tari ne dai haka da yake neman ruwanta.
gugurza. Kamar Yake neman
Eh, ruwanta zai amfani da shi da lemon
Eh, akwai kuma wanda akwai yanayin da idan ka matse ta din sai ka dafa ta, ka ɗan tafasa ta haka. Idan ka tafasa ta, za ta fitar da duka sinadaran da suke cikin jikinta, za su fita inda ya kamata, tunda kana so ka tace ta ne, in ka sai sannan sai ka tace.
Sai kai mai wannan ka saka a tsimman da tunda ta yi lugu-lugu.
Yawwa, sai ka matse ba, ka fitar da abin da kake buƙata a jikinta. Wannan shine kusan yanayi na inda za mu sarrafa ta a gida ba tare da injin masara ba.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na abincinmu maganinmu. To ma Naziru, mun gode da wannan bayani da kai mana akan tafarnuwa. Masu kallon mu, ni kaina na ji daɗin wannan bayanin nasa, kuma na tabbatar kuma kun ji daɗin bayanin da ya. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na abincinmu maganinmu. Sai wani satin in Allah ya kai mu za ku mu ɗauke da wani kayan abincin wanda za mu bayani a kansa yadda yake amfani a jikinmu, ga yadda zai ƙara mana lafiya a matsayinsa na abincin da muke ci yau da gobe.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shi ne zai gyara rayuwar.